Ka zauna yadda kake gaya min irin yanayin yadda baba yake da shi, baya saka komai, shi komai ya kama shi. Shi ne abin da ke ɗaure min kai.
Ka san ita rayuwa? Hello? Eh, ni ne. Haske. Eh? Inna lillahi wa inna.
Menene ke faruwa?
To ga nan tafi.
Me faru? Baban? What?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan mun zama marayu.
Kaga ita duniya ke. Kai ma da kake da raguwar imani. Amma abin da nake so, mahaifi mahaifi, ka yi haƙuri. Kuma Ubangiji Allah ya gafarta mishi. Yanzu mu gangara mu je a
Ai ne wani ne ya zo ya bashi wallahi.
Bashi?
Ba Allah.
Ai na daina na Ai na ga problem ɗinka ne sosai.
Hello?
Abdullahi?
Eh, shi ne.
Dama an ma wayani a sanar da kai cewa Alhaji ya rasu.
Me?
Alhaji ya rasu. Me yake faruwa ne na kaya canja haka?
Allah ya kargiwa.
Kamar ya fa?
Alhaji ya rasu. To ai ni abin da nake so kenan. Mai gadi ne fa.
To da Allah tun da haka ne. Na san daga yanzu ka shigo gari. Tun da ni abokin ka ne tun muna yara. In ka samu kar ka manta da ni.
Kar ka da duk wani problem da kake da shi, ka zo ka sanar da ni, yanzu ni mai gadi.
Allah.
Allah za a huta. Haba.
Na gode abokina.
Mutum ya zama mai gadi ya tsare ya kafa ya gware tafi.
Gaskiya ne.
To me labarin yanzu? Hello? Muktar? Eh, shi ne.
Dama ana so sanar da kai ne Allah ya yi wa Alhaji rasuwa.
Alhaji? Alhaji?
Me ya faru?
Ta ƙare. Ƙurunƙus labari babu.
Ban gane ba.
Alhaji ya rasu. Mun faso gari!
Ya mutu! Ni walwala cikin daula.
Dala wallahi sai dai.
Shi kenan. Naira ta samu. Haba.
Hello? Eh, ita ce.
Eh! Ew, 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 ew.
Kalau ne?
Allah na gode ma.
Shi ne abin godiya lafiya.
Ya mutu.
Wa?
Mai gidan!
Alhaji.
Ya mutu.
Eh? Ke!
Wannan mata ita ba a kira ta da mamiya ba a kirki ba. Yanzu ubanka ya mutu ka zo, an kuma makocin ka mutu ba za ka yi wannan ihu ba, na shiga uku.
Yalla bai, ina fatan dai kaga sanarwar jiya. Na gaya ma ba su taɓa ganewa ba. To yalla bai, ina fata dai daga an raba gado za a bani kaso na ko?
To shi ke da yalla bai. Ba wani abu. Sai an jima.
To ni dai yauwa ke. Kin ji wani kyakkyawan labari kuwa?
Ban sani ba Aisha, faɗa min.
Baban Abdullahi ya ɗaya.
To dan ya mutu sai me?
A'a, za mu shiga sabuwar rayuwa cikin daula.
Dawa.
Da shi.
Kin ga banza ta faɗi ko?
To na nawa ko?
To Allah ya sa ya amince.
Ba wai ƙinsa nake ba. Abin da isa na guje shi rashin. Kin gane ai. To yanzu da ya samu sai in lallaɓa shi in mulke shi ke zamar da shi zan kaman kwai sai in dare shi. Kin gane ai.
Ki dai ji tsoron Allah in kina abinki ba.
Amma ki bari za ki ga yadda za mu ɗinki.
To zan tafi.
Sai an jima. In kin shiga
Mu abin da ya kawo mu yanzu gaskiya zuwa muka yi mu same ka kawai mu tafi wajen malam a raba mana gadon mu, kowa ya kama hanyarsa.
Wai ni dan Allah dan Annabi ku bari ai bakwai mana. Haba, wannan wani irin son kuɗi ne, wace irin masifa ce wannan? A ce mahaifinmu ya mutu ko bakwai ba a yi ba kuna magana raba gado.
Gaskiya ni yaya, wannan fa gadon namu ne. Kuma in baka manta ba wannan mutumin babanmu ne, kuma tunda Allah ya masa rasuwa ya riga ya mutu, me muke jira? Mu je kawai mu a raba mana gado a bawa kowa ka san sa ya tafi.
Ni abin da nake nufi a nan yayi da kake cewa wai kuɗi ya tsone mana ido. Yayi, ka san halin nan da muke ciki. Babu abin da baka sani ba. Sai mu kwana 20 ba mu da naira 500. Komai da ka sani a gaban ka ake yi, kuma da kai muke wannan shawara yau Allah ya karɓi addu'an mu. Uban mu ya rasu. To ni abin da nake gani kawai magana aje a raba gado shine kawai yanzu. Ko dan kai kana ganin kana da mota kuma kana ɗauka albashi. Shine kawai.
Gado ko? Gado. Mu je mu samu malam.
Fakat. Ko? Yayi.
Mu je.
Yayi han mota ce da kai mu ina muke.
A tsaya, abin da ke ga wannan inda wannan yar akwalla ce ta tsone muku ido. To ku shiga mu je. Mu je wajen malam, ku shiga, ku je ku shiga mu je. Mu je.
A gaban nan zauna. A gaban nan zauna.
To akan mota ba sai an yi ba. Ana gafarta malam. Ƙannena ne suka zo suka same ni akan maganar rabon gado. Shi ne na ce mu ɗunguma mu zo gurinka.
To, wannan kun yi daidai, kuma dama haka tsari na shari'ar musulunci ya tanada. Idan mamaci ya rasu, kada ma a binne shi sai an biya bashin da ake bin shi. Wannan shine ka'idar musulunci. To amma tunda har abin ya kai ga haka, abin da nake ganin ni zan ba da shawara a kai, ku je ku duba dukiyar shi, abin da wanda yake bin shi bashi, ku tabbatar kun biya. Sannan kuma saura sai ku zo da maganar gado a raba muku gado yadda shari'a ta tanada. Wannan shine abin da nake so ku gane.
Dama malam shi yasa na uzura na ce sai an zo gurinka don ka warware mana tsakanin zare da abawa.
Gaskiya ne wannan.
Shi dama na ce ai idan mamaci ya mutu ba sai an daɗe ba ake raba gado, amma ana bin sa bashi kaga sai a biya gaba ɗaya.
To abin da nake so ka sani shine ni na san kana da kanwa, kuna da kanwa mace wadda kuke tare da ita, amma ban ganta a nan ba. Ku tabbatar kun
Dan Allah dan ya Rasulullahi za dan taimaka mana da ko da dan rabin ko da kuɗin rabi ba ne a raba, kuma dan tsatsakura mana wasu abu dai a haye mu dai daga cikin wannan saraki na kangi na bala'i da rayuwa da muke ciki.
Eh.
In ya so ni idan ta dawo na ɗau alƙawarin zan dawo ma da nawa ni sai a raba. Ke ma haka? Eh, kai ma haka.
To ni dai ba zan aikata barna a matsayina na malami ba.
Ko?
Wannan na gaya muku abin da aka tanadar ne a shari'a ta musulunci, ba zan wuce haka ba. Ina fata kun gani. Allah ya muku albarka, Allah ya ji kan mahaifinku, Allah ya gafarta masa. Ina sauraron ku. Yawwa. Yawwa.
Gaskiya wannan ba burgewa ba ce. Ki je ki bayyana kanki, ki karɓo dukiyarki. Menene haka?
Wai me zan yi da dukiyarsa? Ba na son dukiyarsa, ba na buƙatar dukiyarsa. Mahaifiyata kafin ta rasu ta ci alwashin cewa ba abin da zai same ta har ta kai ga ta je wajen mahaifina ta kai masa biyan buƙatunta. To ni daga inda mahaifiyata ta fara ta ajiye, daga nan zan ɗauka. Ba na buƙatar dukiyarsa. Ba na son dukiyarsa, ba abin da zan yi da shi.
Hello. Yalla bai. Eh, Garus ne. Aha. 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 Eh, shikenan yalla bai, wannan ai ƙaramin aiki ne. Yanzu ma ba zan je gida ba sai na aiwatar da wani abun. Aha sa. Okay sa.
Wallahi ka ɓatar lokaci.
Share wannan. Wata mata na kawo miki wani business. Za ki aiki za a baki 200,000.
200,000?
Yes.
Da irin aiki ne wannan? Ka gaya min wani iri ne kawai in tashi in tafi.
Kin san Alhaji Adamu Abdullahi ya rasu ko?
Na sani.
Kin san matarsa tana da wata ƴa da aka neme ta aka rasa.
Tabbas.
Ke za ki zo a matsayin S.
To ya za a yi haka? Ba wata hujja?
A duk abin da za ki, mu za mu nuna miki. Kuma in muka je, ki ce za ki ba su lambar account ɗinki. Duk kuɗinki a tura miki, ke Saudiya za ki tafi.
To ni maganan nawa kuɗin fa. Ni 200,000 nawa.
Yadda aka raba gado.
Nan da aka raba gado ranar sa'a.
Yes.
Mamaki. Wai a ce mahaifinka ya mutu, ka zauna kai ta murna.
Na neman hanya. Ni dai gaskiya ni ma abin ya bani mamaki. Kuma na ja musu kunne iya bakin ƙoƙarin abin da zan yi. Dan wannan ba ɗabi'a bace mai kyau.
To ba ai baka sani ba. Irin haka shine mutane za su ɗauka su fara zargin ko ba shi ya haife ka.
Ni dai yanzu abin da nake so da ke ki kwantar da hankalinki. Da zarar an gama rabon gado za a sa rana shi kenan auren mu.
Allah ji kansa. Kuma Allah sa ya huta. Kuma ya sa ku gaji halinsa na kirki.
Yaya?
Halima ya Karatu nake ya aka.
Karatu kake? Ka san wannan abokin naka da kuke yawon gida tare?
Wani abokina?
Wannan mai sai da gwanjon nan.
Da ne nan baki da kunya. Abokina ke ce mai sani gwanjo?
Tsaya ba sana'a ba ce ba.
Na yi sana'a ce. Me ya faru?
Wallahi jiya kawai ina ganin shi nace bari in zo in same ka in gaya maka.
Ina rashin kunya take ma gaba gaba take da dai. In za ki sama ki ce kina son abokina? To bari in gaya miki ni dai ba ruwana. In za ki je ki same shi can ki je ki same shi ba ni ba za a yi wannan rashin kunya.
Halima, so ina jin ki, me kike so za ki gaya?
Gaskiya dama ina ƙaunar ka ne saboda kullum ina ganin ka da yaya. Shi ne na je na gaya masa ya ce shi ba ruwan shi in zo in same ka. Yanzu na same ka na gaya maka.
Su Halima kenan. Wato kin girma, kin zama 'yan mata ko?
Haka ne.
Well, ba komai. Na gode da abin da kike gaya.
To amma baka bani amsa komai a kai ba.
Zan gaya miki amsa, amma ba yanzu ba.
Kai nake so soyayya. Ni ma ke nake so, ke nake so,
Mazane, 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 nuri. Mazane, mazane,
Ga baitin sahuwa na rantse ke nake so.
Lale lale mun faɗa inuwa. Lale lale mun faɗa inuwar so. Mi murna ƴan uwa, jama'a kowa yana so. Wasu warka za na farfaje don Allah ka biya.
Na taso gana guje fesa min zan iya.
Gun Abba da Ummi za mu je sannan mu gurin iya.
Ki murna in na haddace ɗan ƙarin lafiya.
Oh, feso feso fesa mini ɗan dafin so. Lale lale mun faɗa inuwa. Lale lale mun faɗa inuwar so. Mi murna ƴan uwa, jama'a kowa yana so. Jama'a kowa yana so. Jama'a kowa yana so.
Zabari sai dai a rijiya guga ya tsindima.
Soyayyar dukkan nahiya daga mu ai an gama.
Wani kogi gashi a guje ta so mi tsindima.
To so ni na so na aguje miyo mu aran gama.
Wanke raina wankan sosi da soso.
Lale lale mun faɗa inuwa. Lale lale mun faɗa inuwar so. Mi murna ƴan uwa, jama'a kowa yana so. Sanadi sanadi na ci gaba soyayya ta take.
Ki tsaya na tahon jikinki eh inuwar so in fake.
In ka doso gare ni lallai to zan dake.
Allahu ya bar mu ni da ke ni aure mun sake.
Ina daddage na furta kai nake so. Lale lale mun faɗa inuwa. Lale lale mun faɗa inuwar so. Mi murna ƴan uwa, jama'a kowa yana so.
Lale lale mun faɗa inuwa. Lale lale mun faɗa inuwan so. Kwai murna ‘yan uwa, jama'a kowa yana so.
Lale lale mun faɗa inuwa. Lale lale mun faɗa inuwar so. Ku yi murna ƴan uwa, jama'a kowa yana so. Lale lale mun faɗa inuwa. Lale lale mun faɗa inuwar so. Mi murna ƴan uwa, jama'a kowa yana so. Ƴan uwa, jama'a kowa yana so.
Ke ce ƙanwata mu? Me sunanki?
Badariya.
Sunan mahaifiyarki?
Asma'u.
Za ki iya ba mu hujjoji da za su tabbatar da cewa ke ce ƴan uwan?
Ƙwarai kuwa. Akwai wata rana da muka je gidan zu, ɗaya daga cikinku ya sa hannu yana yi wa biri wasa, ya riƙe hannun ya ta ihu.
Kwarai ko yaya, ai ni ne.
An yanka.
To ba nan ba, muna so ki gaya mana wata hujja ƙwaƙwara wadda za ta iya cewa eh, ke ɗin ƴar uwanmu ce.
Akwai wata rana muka je kasuwa, mun dawo, ɗaya na bacci a cikin mota ba a san da shi ba, aka kulle ya ta kuka.
Yaya ni ne.
Ba ki da wani hujjan da za ki iya faɗa mana?
Akwai wata rana da muka je shopping, ke kika fita kika ɓata, aka neme ki aka rasa, sai washe gari aka samu.
Kawai wannan ƙanwar mu ce.
Kwarai. To amma ba ki da wani hoto da za ki tabbatar mana da cewa wannan hoton shine fuskar mahaifiyarki?
Eh, akwai hoto, amma akwai wata rana aka yi gobara a gidanmu, hotunan gaba ɗaya sun ƙone.
To ai yaya, wannan ma maganan ma duk wani ɓata lokaci ne. Kawai mu tattara mu tafi gurin malam tun daga kanwar mu ta zo, kawai a raba gado, kowa ya kama gabansa, ko ba haka ba?
Dan ba mu guri Allah mu gani. Ba kwa ganin cewa wa'annan hujjojin da ta bayar labari aka bata ta faɗe su?
Yaya, abin da za ka duba shi ne sai dai idan kai ne ko ni ko kuma kai ko kuma ki aka samu ɗaya daga cikin mai zai bata wannan labarin. Amma in ban da haka ba na jin akwai wani maluki da zai iya gaya mata wannan labarin in ba mahaifiyarta ba.
Ni na gaji. Mu je gurin malam ya raba gadon nan kowa ya ebi nasa. Kuma ni yanzu ma na sa a jira ni a gida, na sa a kawo min gwal da atamfofi. Ba zan iya ba, wannan surutu ma ɓata lokaci ne. Gaskiya.
Ai ba za a yi nazari ba. Ya kamata dai a tsaya a yi nazari a kai. Ko kuwa?
Kaga, ni yanzu maganan nan ma da ake faɗa ɓata min lokaci ake. Mu je yanzu gaskiya a raba mana gado. Gashi muna da kuɗi kace kace a ƙasa kuma sai mu dinga harkar talauci, ba zai yiwu ba. Mu je a raba mana gado gaskiya.
Turaren jikinki ma ba zai
Kawai shi yafi. Ni ma sai da gunjan na ya ishe ni. Ya kamata in shigo gari. Duk ga abokanai nan kowa da mota sana'a, kawai a raba mana gado kowa ya kama gaban.
Mutane me kace? A to yanzu aiki ya kuma ya rage naka, komai yanzu gaba ɗaya duk ba mu da wata dabara sai kuɗi. Ka dai gani a gaban ka, to wallahi tallahi nan gaba kai kanka kuma za a kuma yi tawaye. Tunda wannan yarinyar mun yi kurubin cewa ƙanwar mu ce. Kai ni daɗi na jima amma ba ƙanwar mu ce, kawai ƙanwar mu ce, mu dai a raba kuɗi kawai mu shigo gari, amma ba zai yiwu ba wallahi, wallahi ba zai yiwu ba.
Kai da nake gani.
To yaya, abin da zai faru ya faru kawai, magana ce ta kuɗi, kai ma dama jira ake. Kenan ya kauce Allah ji kansa, kawai a zo a raba kuɗi.
Kenan sai a raba. Ba za a yi.
To, na gamsu da bayanan da lauyan mahaifinku ya zo ya yi min. Amma takaddun kamfaninnikansa da na gidajensa da na harkokin da yake yi a ƙasashen waje ba sa hannuna. Kuma bai bani su ba, kuma bai gaya min yadda suke ba. To ba za a yi wannan abu da ka ba. Kuma gashi ya yi tafiya. Yana Abuja, dole mu jira sai ya dawo ya gabatar da waɗannan takardu sannan a san hanyar da za a bi a raba muku wannan gado na mahaifinku. Abin da dai na sani shine ya gaya min mahaifinku yana da naira miliyan 62 a ƙasa a yanzu. To za a iya raba muku kuɗin in ya dawo, amma maganar kadarori ba zai yiwu a raba ba sai an tabbatar an fidda wa masu bashi bashin da suke bin shi. In ya so sauran sai a raba muku. Don ba zan iya ba sai ya gabatar mana da takardun baki ɗaya. Ina fata kun gane.
Ai masa waya mana. Wallahi.
A ki kuri mana Sa'adatu.
Ni wallahi ba waya yayi.
Aka yi wannan.
Kun ga wannan magana ce ta gida ma wannan.
Wannan jiran da aka yi.
Kai da yake kai ne babba. Ɗaukar su ku tafi gida baki ɗaya. Idan kuka je kuka gama tattauna duk yanda ya kamata ku yi, in kun zo ku same ni ku gaya min yanda kuka yi al'amuran ku baki ɗaya. Amma ni ba zan iya ba sai na samu tartibiyar shaida daga lauyan mahaifinku.
Ya Allah saka da.
Allah ya muku albarka. Allah ya ji gan mahaifinku. Allah ya muku albarka.
Wallahi ba za ta yiwu ba. Ina ganin miliyan 60 ce za a bar 200,000. Ka wallahi tun da na zo na zo. Ai kawai ni ce ba ta iya. Wallahi ba za ta yiwu ba. Ganin miliyan 60.